Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na karkaɗa kunnuwanku ku sha labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana, muna nan ɗauke da rahoton nan na ina gizo yake yin saƙar ne. Ana ci gaba da bincike don gano yawan mutanen da wasu matasa da suke kiran kansu a matsayin jami'an tsaro na civil defense suka karɓi kuɗaɗe a hannun jama'a masu tarin yawa a birnin Kano, musamman ma mata da ake zargin matasan sun fi zarewa idanu.
Suke karɓar kuɗaɗe a hannunsu da sauran yin abubuwa waɗanda suke na ba daidai ba da yin barazana.
Ma'aikatan hukumar kula da kasuwar Sabon Gari sun ce don Allah a dube su kada su shiga azumin watan Ramadan ba tare da ci gaba da basu albashinsu ba, ganin yadda aka shafe sama da shekara 2 babu labari.
Watan azumin Ramadan ne yake zuwa, mu samu abinci sarafi da za mu ci abinci. Duk wannan kuɗi ba cin abinci ba, wani ma aka bashi wallahi bashi zai biya da wannan kuɗi.
Wani matashi da ake ganin ya fi kowa ƙarfi a faɗin duniya ya ce abin kunya ne tsagwaransa. 'Yan tsirarin matasa kawai don sun riƙe wuƙaƙe a hannunsu su riga tarwatsa gayyar jama'a. To ko mutanen Kano sun ji wannan zaburarwa da matashin mafi ƙarfi ya yi musu?
Shi ba san me ya taka ba, ƙarshen da shi ma sadauki ne.
Kai ba za ka iya tsayawa a gwabza da kai ba?
A gaskiya ba zan iya ba, saboda me in ga yan daba da makamai da komai a ce ni in tsaya daban da komai.
Gaskiya ban na da tsoro irin na mutane sosai.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, sai a gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da su da ma jin ƙarin wasu sabbin rahotannin. Suna na Tukur S. Tukur wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, ku dakace mu. Kam kai tsaye, bara mu buɗe labulan shirin namu daga kasuwar Sabon Gari, inda ma'aikatan hukumar da ke kula da kasuwar ta Sabon Gari suke ci gaba da tagumi kuma suka rasa inda matsalar su take bayan shafe sama da shekara 2 babu albashi, tare da buƙatar cewa don Allah mahukunta su yi duk mai yiwuwa don ganin an dawo da ci gaba da basu albashin, musamman a lokacin da azumin watan Ramadana ke ci gaba da karatowa. To ko a ina matsalar tasu take? Ga Shamsu Kwandila Mascom ɗauke da ci gaban rahoton.
Ma'aikatan na wucin gadi sun shigo filin ku karkaɗa kunnuwa ku sha labari ne hannuwansu a ka, inda suka bayyana cewa sun kasa gane shin mijin ne ke kada matar ko matar ce ke kada mijin. Batun haƙƙinsu suke na aƙalla watanni 20 da wani abu. Sun ce sun kai koke-kokensu, amma har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ga dai ma'aikatan da bakinsu.
Akwai abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya kamar na albashi da kuma bashishikan da muke bi. Kuma mu mun san muna da gwamna adali, Gwamna Abba Kabir Yusuf, Abban Kanawa. Sakamakon muna da labari ko kuma sani ko iso na cewa ya ƙaƙƙara wa wasu ma'aikatu na gwamnati da yake tare da su albashi zuwa naira 71,000, amma mu har yanzu albashinmu bai wuce naira 13,000.
Kiran da muke ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da a dubi waɗannan ma'aikata na kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi Singa and Galadima Market. A sakamakon yanayin ayyukan da muke gudanarwa, muna fuskantar ƙalubale na rashin tafiyantar da harkokin rayuwarmu kamar abin da ake biyan mu.
Su ma wasu dattawa daga cikinsu sun ce aƙalla shekara 20 da wani abu suna wannan aiki, amma har yanzu ba su ga ta canza zani ba. Shi ne suke kira da hukumar kasuwar da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya taimaka ya share musu hawayensu kafin shigowar watan Ramadan.
Watan azumin Ramadan ne yake zuwa, mu samu abinci sarafi da za mu ci abinci. Duk wannan kuɗi ba cin abinci ba, wani ma aka bashi wallahi bashi zai biya da wannan kuɗi. Dan akwai wanda ana bin sama da kuɗin rabin wannan da ake bi bashi. Wannan bashin da ya makale shi yasa komai ma ya tsaya mana.
Wannan aiki ba mu da wani abin da ya fi shi, shi za mu zo da shi muka dogara da Allah, muka dogara da wannan aikin. A nan muke dan samun abin da za mu ci da mu da iyalanmu, kuma wanda suke taimaka mana 'yan kasuwan da suke taimaka mana saboda ƙaunar da zaman lafiya da muke da su, saboda kau da kowace irin baɗala da muke suke ganin ƙoƙarin ma kan wannan aiki a wannan kasuwa.
Ado Haruna Muhammad shine jami'in hulɗa da jama'a na kasuwar Sabon Gari da Singa, ya ce ma'aikatan su kwantar da hankalinsu.
Kowa zai ga haƙoƙinsa nan ba da daɗewa ba, kamar yadda muka gana da shi ta wayar salula.
Ina kira gare su da cewa su sa ransa a inuwa. Ina da tabbacin cewa tabbas maganar nan ta taso, kuma yanzu ana cikin duba ta in Allah yadda. Eh, ba na fidda ran cewa daga nan zuwa ƙarshen satin nan Allah yadda za su yi wani abu da ya kamata. Wannan shine kusan abin da ya aka ɗan yi jinkiri ba a yi masa albashi ba, da yana ga yana da cikin alaƙa da wannan Allah yadda.
Kana so ka ce ga watan Ramadana ya taho, watakila za su shiga cikin watan azumi a cikin farin ciki kenan.
Insha Allah rabbi.
To kowa dai aka ji yayi kuwa, ba shakka gudunmawa yake nema. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
Daga ƙaramar hukumar Tarauni kuma, ana can ana ci gaba da bincike domin gano yawan mutanen da wasu matasa da suke kiran kansu a matsayin jami'an hukumar tsaro ta Civil Defense suka karɓi kuɗaɗe a hannunsu. Matasan da suke sanye da kayan sarki har da katin shaida, ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama. Sai dai kuma matasan guda biyu da ake zargin cewa suna karɓar kuɗaɗe a hannun jama'a domin ba su tsaro ko kuma shiga tsakani idan wata matsala ta taso a unguwar ta Tarauni, sun ce su fa aikin da suke yi na sa kai ne, ba kuma su taɓa kiran kansu a matsayin cikakkun ma'aikata na jami'an tsaro a hukumar ta Civil Defense ba. Da farko dai an kama matasan ne lokacin da suke jayayya akan kuɗin ladan aiki, wanda har abin ya kai ofishin 'yan sanda da ke Taraunin.
Ni ba volunteer ba ne, amma dai ina da sha'awan aikin. Ni da wani abokina ne mai suna Zaradin Madaki. So mun je hukumar ARTV, MD ɗin gurin 'yar siyasa ce. Da muka je gurinta sai aka ba mu appointment akan mu dawo ranar Litinin. Muka zo ran Litinin, so sai aka ce mu zauna mu jira tana attending ɗin wayansu. To muna zaune dai haka, wanda muka riga zuwa wayansu sai su shigo, wayansu sai su shigo. To a wannan incident ɗin sai na tashi sai nake wa shi sakatare ɗin ta bayani da Allah ga shi kafin mun kusan zo. Sai ce to sai wata mata ta tashi kamar personal assistant ɗinta, sai ta shiga ta mata magana, sai ta yi welcoming ɗin muka wannan ɗin kan presenting ɗin kanmu as NSCDC wannan staff of the volunteer. Ni volunteer ne, kuma ko an tambaye ta ma za ta faɗa. A ta ba mu 10,000 can, sai PA ɗinta ce mu jira. Muna zaune sai aka kawo mana 4,000. To da aka kawo mana 4,000 sai ce ai 10,000 ta yi mana alƙawari, kuma kamar rijiya ta bayar guga ta yanke. Mun fito can sai ga mota ta zo 46 da mutanen ku da farar hula da suka zo suka riƙe mu, suka ce mu hawa mota, muka hau.
SC Ibrahim Idris Abdullahi, wanda shine mai magana da yawun hukumar tsaro ta Civil Defense a Kano, ya ce bincike ne kadai zai tabbatar da ikirarin matasan da ake zargin sun yi sojan gona ga hukumar tasu.
Sun kware ne wajen yin sojan gona, suke yin barazana wa manya-manyan jami'ai da ke aiki a waɗansu daga cikin hukumomi da cewa su jami'an tsaro ne, inda suke karɓar kuɗaɗe a hannunsu da sauran yin abubuwa waɗanda suke na ba daidai ba da yin barazana. Mun samu sukunin cafke su ne a ɗaya daga cikin muhimman kafofin yaɗa labarai a nan jihar Kano. Muna ƙoƙarin jan hankalin al'umma ga waɗansu ɓata gari waɗanda mai yiwuwa suke yin irin wannan al'amari na sojan gona da su daina, inda duk wanda muka samu yana yin ire-iren waɗannan abubuwa, magana ta gaskiya babu wanda za mu saurarawa. Bayan mun kama mutum, za mu yi duk yanda za mu yi ta hanyar yin bincike kenan, mu kuma gurfanar da mutum a gaban kotu.
To dai dama duk kudan da ya fiye kwaɗayi da shi akan binne gawa.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayu Alƙayyumu, wanda ya halata kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka ƙara riko da hannayenmu cikin sutura da albarka managarciya. Haƙiƙa mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin kayayyakin sakawa da sauran kayayyakin kwalliya na mata masu daraja da matuƙar kyau gaban sha'awa da kuma nuna ƙasaita a duniyar ado da kwalliya. Eh, shakka babu. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Wasai Investment sun yi shirin sauƙaƙa.
Kayansu domin siyan ku.
Yawwa, uwar gida, kin ga lokaci yayi, zan baki kuɗi ki je ki saya muku kayan sallah ke da yara.
Lokacin ya zo, ga kuma Ramadan yana karatowa.
To da kun je kasuwar kantin Kwari, ki je shagon Wasai Investment domin su ne suke da rantsatsin kaya na fita kunya kuma a farashi mai sauƙi.
Ai bayan kayan kecere ne na gani na faɗa da suke da shi, kuma sun zabtare kaso 20 a cikin 100 domin murnar zagayowar watan azumin Ramadan mai girma da kuma burinsu na sauƙaƙa wa al'umma.
A Wasai Investment za ku samu zuƙa-zuƙan atamfofi, shadda, laces da kuma material.
Ba a nan kamfanin Wasai Investment Nigeria Limited suka tsaya ba, akwai atamfofi na zamani tsala-tsala irin su Grand Super, Embellish, Embroidery, Mist and Match, Adepa da kuma Iborapa. Har ila yau akwai nau'in shaddoji da yadiddika duka akan farashi mai rahusa.
Ku hanzarta ku taho Wasai Investment domin more kayayyakin alfarma kuma a farashi mai sauƙi, inda za a same su a kasuwar kantin Kwari, lamba 1 daura da First Bank yan Nono, koreshen su da ke lamba 25 da 26 yan Tebra Mall da ke filin parking, ko kuma a kira su a lamba 08031385122 ko 08136864364.
Sayayya a Wasai Investment Nigeria Limited shi ake kira da sayan nagari mai da kuɗi gida. Don haka kar ku sake a baku labari, ku garzaya domin rabauta da ragowar kashi 20 cikin 100 na nau'in dukkanin kayayyakin Wasai Investment Nigeria Limited.
Sai kun zo.
Wasai Investment sun yi shirin sauƙaƙa kayan su domin siyan ku kwastoma na wado a tamfa leshi da shadda sallah ga
Yanzu kuma ga Aminu Ahmad Lash zai karanto wasu daga cikin saƙonnin muryoyi da kuke aikowa ta cikin shirin naku na karkaɗa kunnuwan ku sha labari.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na karkaɗa kunnuwa ya fara ne da saƙon.
Gidan rediyon Rahama, muna miƙo saƙon ta'aziyya ga Ɗahir Ya Kasai wanda Allah ya yi masa rasuwa. Saƙo da Kalai Salan Kuka Dausayin Gabas na maso Kano Sha Alwashi.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Ubangiji Allah ya ji kan Abubakar Ɗahir Ya Kasi, ya sa aljanna makomarsa. Sunana Habbin Janka Sheka a lafiya.
Allah ka ji ƙan Abubakar Ɗahir Ya Kasi, Allah ka kai rahama kabarinsa, Annabi ya san da zuwansa, Allah ya masa rahama. Mun ji mutuwan nan ƙwarai da gaske, Allah ya gafarta masa. Kuma Rahama Rediyo, Allah ya ba ku haƙurin jure wannan babban rashi. Mai magana Ummi Ibrahim, wacce aka fi sani da Maman Arabi.
Kamar masu fulawa da biredi sun ce ba za su rage ba, suna ta sun ce za su ƙara nauyin su, to kuma haka za a yi. Haka fa masu fiya wata suka ce za su ƙara mai girma. Gashi nan dai yanda yake haka yake, kuma gwamnati ta zuba ido ta ƙyale su. Ya kamata Consumer Protection ɗin nan ta fito ta yi aikin ta. Sunana Ibrahim Mai Ƙarfi daga Kurna Ina Mafita, layin Ma'arfa Islamiyya.
Allah sarki yaro Muhammad, Ubangiji Allah baka lafiya, Allah baka lafiya. Rahama Rediyo, ina miƙo saƙon gaisuwa ta Abubakar Dahir Ya Kasai. Sako daga Abdullahi mai gyaran rediyo na ɗan yaro da Musa Kwana Goda.
Allah ya ji kan Abubakar Dahir Ya Kasai, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna mu koma, ku kuma abokanan aikinsa kuma Allah ya ba ku haƙuri. Sako daga Salisu ɗan Tukusi garan Gamawa.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
Da wannan kuma bara mu je ga rahoton nan na sanin asali. Rahoton na sanin asali na wannan makon zai yi nazari ne domin gano yadda aka sanya wa unguwar Agadasawa wannan suna da kuma asalin kafuwarta a birnin Kano. Kwamar Mukutar Abdullahi Gadon Kaya, masani ne akan al'adun Malam Bahaushe da zamantakewarsa, ya yi ƙarin bayani akan asalin samuwar unguwar ta Agadasawa.
Unguwar Agadasawa unguwa ce a cikin birnin Kano. Wannan unguwa kuwa ta samu sunanta ne daga Agadas, wanda gari ne a cikin ƙasar Nijar. Mutanen ƙasar Agadas daga Nijar da suke zuwa nan ƙasar Kano su yi kasuwanci a wancan lokacin, to su ne suka kafa wannan unguwa. Shi yasa ake ce musu Agadasawa. Wato sukan zo da raƙumansu sai su yi masauki a nan, su yada zango a wannan unguwa. Su tafi kasuwar Kurmi su sai da kayayyakinsu, su dawo su zauna.
In an kwana biyu sun gama cin kasuwa su koma. To da bayan unguwar ta zame musu zango tsakanin Kano zuwa Agadas, to kuma sai wasu suka fara zama a cikinsu, suka fara hayayyafa. To sai ake ce musu Agadasawa, sai a ce unguwar Agadasawa. Daga nan ne unguwar ta samo sunanta. A cikin sana'ar da Allah ya hore wa mutanen wannan unguwa akwai sana'ar gasa nama, wato kilishi. Mutum yana gane ya zo Agadasawa ne ma idan ya biyo ta kan titin bakin asibiti, zai wuce ya tafi kasuwar Kurmi ta wajen Yola, zai ga an shashshanya kilishi.
Kai tsaye kuma bara mu leƙa zuwa ƙasar Kenya, inda ake ta tururuwa daga ƙasashen duniya daban-daban domin kallon wani matashi da ake ganin shine ya fi kowa ƙarfi a duniya. Matashin mai suna Patrick Chege Kariuki.
Naitwa Patrick Chege Kariuki.
My name is Patrick Chege Kariuki.
Yana zaune ne a birnin Nairobi na ƙasar Kenya, kuma rahotanni na cewa a yanzu haka ana can ana ci gaba da tururuwa domin ganin irin ƙarfin da Patrick ɗin yake da shi. Abin mamaki ga Mr. Patrick na kwanciya faɗi shine duk wani abu da ya gagari ɗan adam akan doron ƙasa, to fa shi ba zai gagare shi ba in dai na ƙarfi ne, kamar yadda aka hango shi ya sanya igiya a bakinsa, sannan an ɗaura wa babura guda biyu wannan igiya, amma a haka a ƙarshe ya fizge waɗannan babura guda biyu lokacin da aka tashe su kuma aka sa musu giya. Sai wata mota ita ma da aka hango ta ɗauke da mutane ta bi ta kan ruwan cikin Mr. Patrick, amma tana wucewa sai Mr. Patrick ɗin ya miƙe ya ci gaba da harkokinsa. Sannan an hango yadda yake fasa dutse ko kuma bulo ko mai ƙarfinsa da hannunsa. Wannan fa ta sa a garinsa na haihuwa, wato Kagondo da ke ƙasar ta Kenya, ake ta tururuwa ana zuwa kallonsa, wasu ma ke jin tsoronsa.
Some people fear him.
Yayin da wasu kuma suke bauta masa ma saboda ta yi ɓera ɓari.
Some people worship him.
Masu hankalin cikinsu daga ƙasar ta Kenya a birnin Nairobi su ne suke danganta wannan ƙarfi nasa da cewa daga Allah yake. Matashin Mr. Patrick ya ce shine yake wakiltar ƙasarsa ta Kenya a wajen gwada ƙwanji.
I represent Kenya.
Kuma yana mai imanin cewa babu wani mahaluki da zai nasara a kansa a duk duniya.
Because I believe in myself.
Matashi Patrick ya ce a karan kansa ya fara jin yana da wannan ƙarfi na tsiya ne cikin shekaru 6 da suka wuce.
Vile nilijua niko na nguvu.
I knew I had this strength 6 years ago.
Ya ce ina nanatawa, a yanzu haka duk duniya babu mai ƙarfi sama da ni.
Tulikosana 'cause alianza kusema mimi.
Idan kuma akwai, to ya zo mu yi kokawa ko da ta minti 1 ce, idan aka yi nasara a kaina to zan zubar da makamai na, a cewarsa. A wani faifan bidiyo da aka yada a ƙasar Kenya, an ga yadda ake amfani da Mr. Patrick wajen ɗaga ƙanana ko kuma manyan motoci a kwance musu tayoyi idan ta kama a faci a facin, maimakon a yi amfani da abin ɗaga mota da ake kira da jack.
Nikiwa tu mdogo. Manake
Nan daga jin muryar Mr. Patrick an san akwai ƙarfi, kamar yadda yawancin al'ummar ƙasar Kenya suke shaida hakan. Wannan hayaniya da aka ji, Mr. Patrick ne ya yi nasara akan wasu mutane akalla 15 da aka samu igiya guda ɗaya ya ja ƙarshenta da haƙori, su kuma suka riƙe da hannu, a ƙarshe duk ya watsar da su. A yanzu haka dai a ƙarshen ƙarshe Mr. Patrick ya shawarci al'ummar duniya a duk inda suke da kada su karaya a duk lokacin da wani ƙalubale ya tunkaro su na ko dai matsalar tsaro ko kuma ɓata gari, saboda a cewarsa kowa akwai irin baiwar da Allah ya masa ta ƙarfi gwargwadon hali. Ya ce da ƙarfin da Allah ya yi wa mutum kamar sa yakan yi amfani da wannan dama wajen taimakon jama'a, amma fa ya ce ba kowa ne yake da ƙarfin zuciya na dakewa idan ya ga abin gudu ya ƙi gudu ba, sai kaɗan daga cikin al'umma.
Using your power to help people is something very few can do.
Wanda ya ce shi kam yana cikin waɗanda babu wani abun tsoro da zai tsorata shi a duniya har ya gudu.
Akiendea mtoto shule
Matar Patrick ta ce a wata rana lokacin da Patrick ɗin ya je makaranta zai ɗauko 'yarsa, sai ya ga wasu 'yan daba sun tare wata mata a cikin birnin Nairobi kuma sun ɗauko wuƙa za su yi mata ƙwace. Da ya je zai taimake ta, sai 'yan dabar aƙalla su 10 suka gargaɗe shi cewa kada ya kusance su ko kuma a bakin ransa.
Nan take Patrick ɗin ya cakumo ɗaya daga cikinsu mai ɗauke da wuƙa ya ɓalla masa hannu.
Patrick grabbed one of them and broke his arm on the spot.
Nan fa sauran da suka ga abin da yake faruwa sai suka ara a nakare, wato suka gudu. Yanzu haka dai Mr. Patrick ya ce abin kunya ne tsagwaransa mutane guda biyar ɗauke da wuƙa su tarwatsa mutane 20 ko da ba su da makami a hannunsu. To ko a nan birnin Kano da sauran jihohin Najeriya al'umma za su yi koyi da Mr. Patrick, sarkin ƙarfi na duniya, ta yadda idan 'yan daba sun yi kan jama'a za a daina guduwa a dake? Tunda dai ya ce wasu suna da baiwar ƙarfi amma ba sa sani har sai sun gwada, amma a haka 'yan daba guda biyar za su kori mutanen gari 20. Salisu Usaini Usman ya jiyo mana ra'ayoyin wasu daga cikin al'ummar birnin Kano da sauran jihohin Arewa.
Shi ba san me ya taka ba dai gaskiya. Ƙarshen ta shi ma sadauki ne ko kuma akwai wani abu a ƙasa.
Kai ba za ka iya tsayawa a gwabza da kai ba?
A gaskiya ba zan iya ba, saboda me in ga yan daba da makamai da komai, a ce ni in tsaya ban da komai, to ai kaga akwai matsala. Za su yi min illa.
Amma nisan kwana ai sai da gwaji.
Eh, to haka ne, amma ina gudun wannan abu.
Amma cewa fa kai ka tsaya ka gwada, wani yana da ƙarfin ma bai san yana da ƙarfin ba.
To ai kuma ya zan gane haka?
Sai ka gwada ai.
To ai gaskiya ya fi ƙarfi na wannan al'amari.
Ba za ka gwada ba?
Ai na ya fi ƙarfi na.
To shi yanzu ya kaje da shawarar da ya bayar?
To shi ne gaskiya akwai abin da ya taka a cikin wannan al'amari.
Ba yarda da shi ba?
Ban yadda ba gaskiya dai ka. Al'amarinsa dai akwai a duba a ciki. To ina fatan dai ma dai wannan ƙarfi irin nashi Allah ya sa mu same shi.
Kai baka da ƙarfin aji?
A ni gaskiya babu wannan. A yanzu dai ba ni da wani ƙarfi.
Sunana Usaini Ado Abdullahi. Eh, gaskiya to wannan labarin na sarkin ƙarfi na Kenya gaskiya na encouragement ɗin mutane, zai ƙarfafa musu gwiwa, domin idan mutum bai cire tsoro ba, ka ce tsoro za ka ji ka zama ragon maza. Domin gaskiya shi wannan na Kenya ɗin jarumi ne, kuma haka ake son mutum ya zamto namiji jarumi, ya zamto ya cire tsoro da karansa, domin su ma mutane ne kamar ku, babu abun da suka fi ku. Domin idan kuka tsaya kuka ce za ku ji tsoro, za ku yi menene, to gaskiya abun zai ta ci gaba yana ta ruruwa kamar wutar daji.
Yanzu kun karɓi shawararsa kenan?
A gaskiya wannan shawararsa 100% ta yi.
Yanzu kai daga yau ka daina gudawa 'yan daba ko wani abin tsoro?
Ko ni lokacin da a nan cikin gari muna kwanciyar zafi, sai wasu 'yan daba suka zo suna caccaje mutane, wani ma daga cikin wanda ma ake cajewa har da daɗa juya barin ajihun da yake kwanciya a kuma caje shi. Wallahi nake faɗa mai, wallahi idan da za ku bani ƙwarin gwiwa, wallahi sai na riƙe wanda yake caje mutanen. Suka ce ina da wuƙa fa yake, na ce babu wani wuƙa, idan kuka riƙe shi a yi sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Gaskiya ban na da tsoro irin na mutane sosai.
To dai matsoraci baya zama gwani, in ji Shata. Kafin mu sallama, ga masu buƙatar taimako.
Dan Allah ni ɗaliba ce daga makarantar Islamiyya, ina neman taimako ne na glass ɗina expire. Dan Allah a taimakan, 20,000 ne da wanda Allah ya ba hali. Dan girman Allah da annabinsa a taimaka min, a taimaka min. 5,000 ne, ana neman cikon 20,000, dan Allah a taimaka.
Yaro na ne ba lafiya, ina kwance matsalar laka, muna neman taimako gurin jama'ar Annabi, ba yanda za mu yi, ana neman keke, a taimaka mana. Asibitin ƙashi ne na Dala, a asibiti ma an biyu mu cikon kuɗi 31,700 da naira 70. Yanzu nan takardun aikin ne, an riga da an yi aikin an sallame mu, amma ba mu da yanda za mu kula da shi. Yanzu ruba fitsarin sa ma wallahi ba ni da yanda zan canja mai. Muna neman taimako gurin jama'ar Annabi wanda Allah ya sa yana da shi.
To da fatan Allah saka da gidan aljanna, ya ɗauke tallafa marasa lafiya da taimakonsu, kuma Allah tallafe ku ya kuma taimake ku. Amin summa amin. A madadin waɗanda suka ɗaukar mana sautin akan na'ura, Adamu Abdullahi da Bashir Ali Ali, sai abokan aiki Salisu Usaini Usman da Shamsu Kundila Mascom da Kabiru Abubakar Sheshe da Abubakar Sabi'u Karkasara. Rabiu Sarki Kura shi da jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bi salam.